إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa, muna mai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda muke gabatarwa a wannan markazi mai albarka mai suna Markazu Wa'ayil Islami. A yau 21 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya yi daidai da 14 ga watan Septemba 2025. A cikin wannan shiri namu mai taken lafiyar 'ya mace jari. A yau muna cikin kashi na biyar cikin wannan shiri namu. Masu kallon mu, in ban manta ba, a wancan mun tsaya ne akan jawabai game da jinin al'ada da kuma abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci na rayuwar 'ya mace. A yau insha Allahu za mu ci gaba da bayanai ne, ci gaba da inda muka tsaya na game da yadda mace za ta kula da tsaftan jikinta da kiyayewa. Sannan kuma kafin nan za mu ansa tambayoyi wanda aka turo mana akan hakan insha Allahu. Idan ba mu manta ba, bayan amsa tambayoyin sai mu shiga ka'in da na'in cikin jawabanmu kamar yadda muka saba. Na'am, mai tambaya na farko ta turo tambaya take cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Tana tambaya ne cewa me ke kawo zafin fitsari kuma menene maganin shi? Likita, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna tare da likiciyanmu Dr. Fati. Sannu da zuwa.
Barka ka dai.
Barka.
Sister Hannatu.
Na'am.
Sannun mu.
Barka mu dai.
Yawwa. Matsalan jin zafi idan ana fitsari matsala ce da ba wai mata sukan yawan samun shi. Kuma akwai dalilai mabambanta da kan kawo shi. Kamar yanzu a lokacin da ake jima'i, tun ba wadda farkon irin shiga wannan irin yanayin kenan a wurinta, wato sabon aure kenan ko? Yawwa. Idan aka yi jima'i, za ki ga a lokacin akwai wannan, akwai ƙuriciya, akwai kuzari a jiki, a yi a yi a yi, sai ki gani bayan shagargarin ranan ko zuwa yamma za ta iya ta fara jin tana jin zafi idan tana fitsari. Abin da ake ce ma honeymoon cystitis. Ai honeymoon ba lokacin da ma'aurata, sabbin ma'aurata ake sukan killace kansu kenan ba ko? Yawwa, lokacin da ake shagalin aure kenan, yawwa, shagalin ma'aurata. Yawwa. Banda wannan akwai infection zai iya kawo, wato ƙwayoyin cuta kenan. To hatta su ma sababbin ma'auratan, duk da mun san cewa ita kanta yanda saduwa take yana iya sa mace ta riƙa jin zafi idan tana fitsari, idan dai har ba akwai wani matsala kuma da ya hau kansa ba ne ba, akan sa ran tana tsarki, tana ɗan tsarki da ɗan ruwan ɗumi haka, kin gane? Cikin ɗan awanni zuwa a ce shagargarin rana ta ɗan samu sauƙin wannan matsala. Amma idan a maimakon ta ji sauƙin shi sai ta ji kamar zafin yana ƙaruwa ne. Tun ba a ce kafin ma ta fara fitsarin tana ji, tana cikin fitsarin shi ma da zafi, ta gama fitsarin shi ma akwai zafi, to akwai yiwuwar kila ƙwayoyin cuta sun shiga. Yawwa, dalili kuwa shine mace kuma bayan namiji yiwuwar ta sami abin da muke ce ma UTI, wato urinary tract infection, wato ƙwayoyin cuta sun yaɗu a mafitsararta kenan, ya fi akan namiji. Saboda ita hanyar gudanar fitsari daga inda ake tara shi, wato bladder kenan, gajere ne. Sannan kuma ga gaban mace Farjinta kenan, shi ma gashi nan kusa da wannan hanyar fitan fitsarin. To mu kuma san cewa gaban mace akwai ƙwayoyi kala-kala, akwai wanda za su iya cutarwa, akwai waɗanda su kuma suna kare wannan wurin ne, ko ba suna kariya ne a wurin. To a lokacin da aka sami ɗan matsala a gabanta, tunda suna kusa da juna, wa'annan ƙwayoyi masu cutarwa suna iya su shiga ta hanyar mafitsaranta, kuma tun da gajere da mafitsaranta bai wuce a kama a ce tsawon yatsa ta ba, kuma bayan shi a ce hanyar fitan fitsarin namiji shi yana da tsawo sosai. To kafin ƙwayoyin cutar nan su yaɗu su je sama har su je su kawo masa matsala, ya bai kai akan irin ta mace ba. To nan da nan sai kiga ta fara jin zafi, tana fitsari, ƙarƙashin ƙasan mararta yana zafi, tana yawan yin fitsarin kuma akai gashi da zafi, gashi kuma tana yawan yi. Idan da ta saba cewa a yini sau uku take fitsari, sai ta zo ta ce tana yin fitsari ya fi sau 10. Da daddare ta saba ba ta tashi fitsari, sai ta ga ta tashi fin sau uku, sau biyar. To kin ga alama akwai infection kenan. Wasu idan ma har ba a magance matsala ba, zai iya maimakon ya tsaya a wani mafitsara kaɗai, zai iya ya kai sama har ya kai ga ƙoda, ya yi ma ƙoda illa. To shi yasa da zaran kin ga alamun cewa jin zafin da kike yi ba yana da alaƙa da saduwa bane ba, kuma ko da yake da alaƙa da saduwa, cikin 'yan awanni zuwa ini ɗaya ya kau ko ya ragu matuƙa gaya, to ki je asibiti, saboda ita infection ɗin mafitsara idan ba a kula da ita ba tana iya taimaka ƙoda damage. Idan kika je asibiti za a gwada fitsarin, kafin sakamako ya fito za a baki magunguna da ya kamata a bada saboda ya kau da wannan infection ɗin nan. Idan kuma sakamako ya fito, shi ma a duba. Idan an duba komai yayi daidai, a ce to ki ci gaba da shan maganin nan. A'a, za ki sha na sati guda ne, wani lokaci za ki sha na kwana 10 ne, wani lokaci za ki sha na sati 2 ne, duka likita ne zai miki wannan bayani. Wasu kuma suna samun matsalar zafi idan suna jin fitsari saboda ko kila suna da abin da ake ce ma stone, wato kamar tsakuwa kenan ko a hanyar mafitsara. Tsakuwan yakan iya tasowa daga ƙoda. A lokacin da yake ƙoda yana iya kawo mata ciwon baya sosai mai tada hankali ba na wasa ba, saboda a likitance muna cewa a cikin ciwukan da suka fi kowanne tsananin zafi akwai ciwon tsakuwa na hanyar mafitsara ta ƙoda, akwai ciwon naƙuda. Yawwa. To stone ɗin nan idan ya taso, wato tsakuwa ya taso daga ƙoda, a yayin da yake sakowa ƙasa za ta iya ta rinƙa jin zafi. Ya zo ya a mafitsara, shi ma idan ya je mafitsara yakan iya ya ringa gurza shi inda fitsarin yake zama. Lokacin da yake gurza shi ko kuma lokacin da yake fitsari sai ki rinƙa jin zafi. Ai wasu wanda suke fama da tsakuwa idan suka yi fitsarin suka gama jin zafin, tun ba lokacin tsananin zafin ba, can idan da za ta duba ruwan fitsarin sai ta ga ga tsakuwan nan ya fito, ƙanana ƙananan yashi haka, amma fitansa da azaba sosai. To tun da duk bayan da za a yi ki san menene dalilin da yasa kike jin zafi idan kina yin fitsari, a yi kiga kamata yayi a je asibiti a yi ko hoto, a yi gwajin fitsarin, sannan sai a tantance menene dalili. Idan kuma mace tana da juna biyu, shi ma duk waɗannan matsalar ta infection ɗin fitsari yiwuwan shi har ya fi akan cewa ba ta da juna biyu. Kuma gaskiya ga mai juna biyu ba ma wasa da wannan infection ɗin, saboda abu ne da idan aka bar shi yana iya kawo mata illa sosai. Yana iya sa naƙuda ya zo ba lokacin haihuwa ba, yana iya sa ita kanta infection ɗin maimakon ta tsaya a mafitsara ta zo ta fara damaging duka sassa na jiki, yana iya yi ma baby illa, ya hana shi ya girma, kuma ya iya kashe baby. Saboda haka idan aka je asibiti ba a wasa da irin matsala. Hasali da yana ma daga cikin dalilin da ya sa duk lokacin kika je awo za ki ga ana yin gwajin fitsari. A duba ko akwai sukari ko akwai sinadarin da ake ce ma protein. Alamun protein ɗin idan ya yawa akwai yiwuwan ko akwai matsalan hawan jinin masu juna biyu ko kuma akwai alamun infection. Likita zai miki tambayoyi ya tantance menene matsalan, idan akwai buƙatan a yi gwaje-gwaje da suka fi wannan a yi saboda a shawo kan matsala.
Na'am. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa da Allah wani magani ne za a sha idan ana neman a ɗauki ciki?
To, ina ganin maimakon mai tambaya ta tambaye mu wani magani za ta sha idan tana so ta ɗauki ciki, kamata ya yi ta tambayi wa ya kamata ta tuntuɓa idan tana da buƙatar samun ciki. Saboda ni yanzu ta tambaye ni wani tambaya, ni ga shi dai ni likitan mata ne ko, amma ni ma ba ni za ta tuntuɓa ba, sai dai in haɗa ta da likitocin da su kuma aikinsu kenan. Inda Yawwa, harkan masu ƙoƙarin samun juna biyu.
Ya za a yi a ɗauki ciki?
Mu sai in Allah ya taimaka sun samu, ta samu juna biyu ne
sai ya za a yi a fitar da shi?
Nan ba ai ta kulawa da ita muddin wata 9 har Allah ya sa a so lokacin haihuwa. Mu inda mu kuma namu fannin yake kenan yau. Gaskiya ya kamata, kun san muna ƙasa ne da Yanzu ki je kemis, ba kusan abin da ba za ki iya siya ba. Duk da gwamnati za ta nuna cewa akwai abubuwan da bai kamata a baka ba, sai ka zo da takarda daga wurin likita, kin gane? Amma mun san yadda ƙasar ta kasance. Na san mai tambaya kila tana an ko wani ya bata shawarar cewa akwai ƙwayoyi za ta iya sha da za su iya ƙara yiwuwar samun ciki, juna biyu, ko kuma ba ma ƙwara ɗaya ba, in tana so ta sami 'yan biyu. Ni a ba ƙasar da na fara jin wannan labarin ba. Wai idan suna son su haifi 'yan biyu, sai ka je kawai shago wai ka sai wani magani da ake ce ma Clomid, clomiphene citrate. To yes, hakan ne. Idan da zaki sha clomiphene citrate yana ƙara yiwuwar samun juna biyu, kuma ba ma ƙwara ɗaya ba, in kina son 'yan biyu ko 'yan uku ma ki sha clomiphene citrate. Amma yana da illa, ba abu ba ne da ya kamata kawai ki je ki rinƙa afawa. Akwai wadda fa duk wata za ta je ta sha clomiphene citrate, bata san cewa duk wata idan na sha clomiphene citrate, idan da a ce jikinta ne yake aiki, ba wai ta sha magani ba ne. Ai mun ce farkon al'ada ake samu wa'innan ƙwayayen da suke zuwa, ko ba haka ba? Yawwa, sai su zo sai su fara rige-rige, sai ƙwara ɗaya shine za a saki, shine wannan idan akwai saduwa sai a samu juna biyu. To shi idan ta sha clomiphene citrate, idan da a ce lokacin farkon al'ada na nata ƙwai ƙwara 5 ko zuwa 10 ne, shi sai ya sa ƙwai fin 20.
To.
Kuma ina fata sister kin san cewa a lokacin da mace take da juna biyu, uwarta kenan nake magana, a lokacin da take cikin uwarta, tun lokacin da take cikin uwarta gabaki ɗaya ƙwan da za ta saki a duniya suna nan a cikin jikinta.
To.
A lokacin da ta turo duniya kawai da tana da miliyoyin ƙwanyi, amma a daidai lokacin da ta turo duniya bai tana da a ce miliyan 2 ba. A da ta cikin cikin uwa tana da miliyan 5, yanzu lokacin da ta duro duniya, lokacin haihuwar ta kenan, tana da miliyan 2. A lokacin da ta fara al'ada tana da a ce miliyan 1 ko ƙasa da haka. Kuma ai canjin yau da gobe da ake cewa shekaru ko yadda zaki ga wata rana baka da gashi, farin gashi a kanka, sai ka zo ka ga farin gashi a kanka, da jikinka garau irin na ƙuruciya, yanzu yau canji yau da gobe. To wannan canji yau da gobe shi ma yana shafan Saboda haka duk wata, duk da kina sakin ƙwai da zai sa yiwuwar samun ciki, akwai ƙwan da kuma da kansu suke mutuwa.
wannan ƙwayayen.
To yanzu kin zo kin sha clomiphene ya Dama akwai iya ƙidayan Kaddara miki.
Kin gizo guda 20. da Allah ya kaddara za su fito.
Yanzu ya zo ya kwashe 20, ya kwashe 50. To sai ki zo daga shekara 35 ƙwanyin gabaki ɗaya sun ƙare. Gashi kuma in ba a sa ba kila ba lallai ba ne an samu ciki. Saboda ai shi kanshi rashin samun juna biyu akwai dalilai mabambanta da idan ba ka je babban asibiti an yi gwaje-gwaje ba yadda za a gano. Hasali ma sister, duk a cikin abubuwan da ke kawo rashin haihuwa ba rashin sakin ƙwai ba ne ba babban dalilin. Babban dalilin mu dai a nan sashen na duniya shine hanyar bin ƙwan ne ya toshe. Tana sakin ƙwan saboda tana al'ada. Ai mun ce alaman sakin ƙwai shine al'ada, ko ba haka ba? Tana al'ada, ba wai ba ta yi ba. Amma ƙwan ne baya bi ta hanyar da zai iya ya sadu da shi kuma ƙwayan halittar ɗa namiji. Su haɗu su zama ɗa, sai ya je ya zauna a mahaifa ya fara girma ya zama ciki. To kina ta bata clomiphene citrate, Clomid kenan, yana ta kwashe ɗan raguwan ƙwan nata. Kuma duk iya ƙwan da ya sakin hanya a toshe.
Ga hanya a toshe. To fa.
To gaban wannan hanya a toshen ma ko wasu toshewan ba gaba ɗaya ba ne ba, idan da yiwuwa sai kiga cikin ikon Allah shi ƙwayan halittar namijin ya samu ya shiga ya zama ɗa, ɗan ƙaramin ɗa kenan, amma saboda damejin wannan hanya sai je ya maƙale ya kasa wucewa ya je ya zauna a mahaifa. Me zai faru, sister, kike tsammani?
Ectopic.
Ectopic. Kuma ina fata kin san cewa ectopic pregnancy yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kashe mata.
Serious emergency.
Farko farkon samun ciki, emergency, wanda idan ba a yi tiyata da gaggawa ba za a iya a rasa.
Sai mutuwa.
Duka saboda mene? Saboda ta sha clomiphene. Sannan su kansu ƴan biyun da ake nema da ƴan uku da ƴan huɗu ne kam sai in ta mamaki in ce, oh, Allah ɗaya gari banban. Mu fa kin san a likitance ana cewa Allah da ya halicci ɗan adam ko ya yi shi ya ɗauki ciki ɗaya, ɗa ƙwara ɗaya ne a ciki. So shi ƴan biyun da muke gani kaman abun jin daɗi ne, abin sha'awa ne.
Abin sha'awa.
Ba normal ba ne ba, it's an abnormality. Inda kuma za ki san cewa ba normal ba ne ba, mace ta ɗauki juna biyu ki tambaye ta idan ta taɓa ɗaukan ƙwara ɗaya, ai ba ɗaya ba ne ba. Ko kusan kowane matsala ƙaruwa yake yi, double double.
Double, dole.
Matsalar ta rasa ranta ma a wannan juna biyu ne, matsalar ta rasa rayuwar su kansu duka biyu. To yanzu wata uku ma take so ko huɗu.
Shaf shaf.
Jama'a.
A yi a wuce wurin.
Ba a yi a wuce wurin bane ba. Kusan da yawa da muke gani wanda aikin san yanzu ci gaba ya zo mana da abin da ake cewa IVF ko abin da ake cewa test tube baby. Za ka je a ɗauko ƙwayan halittar ke, a ɗauko ƙwayan halittar mai gida, a haɗa shi, sannan sai a dawo da shi cikin mahaifarki. Saboda yanayin da ta shiga na damuwa da bata ta jima bata samu ciki ba, sai ta ce a samu ta ƙwara uku. Da yawansu ba lallai bane ba ukun nan duka su sha. Ko da sun sha kuma, yanayin da za su shiga dama dai confirm bayan za a yi su kai wata 9. To kin san kuma ɗan da bai kai wata 9 ba da wanda kai wata 9, matsalolin ba ɗaya ba ne. Banda ita ma yanayin da za ta shiga da hatsarurrukan da za ta shiga. Saboda haka a kiyayi Clomid. Ko a asibiti sai an miki gwaje-gwaje su kunna, sannan a sani ko kin cancanci a baki. Kuma a ce duk wata ki sha. To yanzu bincike ma dai ya nuna cewa wannan clomiphene ɗin yana ƙara yiwuwar samun dajin ita wannan magidan kwan, ovary kenan, Ovarian cancer.
ovarian cancer kenan.
So da Allah Amin ya rabbi.
Allah Ubangiji ya tsare. Mata, in kunni ya ji, gangan jiki ya tsira, sai mu kiyaye. Mai tambaya na ƙarshe ta ce, menene maganin infection?
To ita ma dai irin tambayan ƙarshe zan mata.
Shaf shaf ɗin take
Ya aka yi kika san infection ne?
Ai kuwa.
Ko ba haka ba?
Tabbas.
Ina ganin idan mun yi bayani akan ruwan da ke zuba ko ga ya mace a lokacin ne nake sa ran idan kina da yaƙinin bayan bayanin da kika ji cewa infection kike fama da shi, daga nan kuma sai ki garzaya asibiti, ba ki garzaya chemist ba. Ba yanzu muka gama bayanin cewa abin da wani abu yana iya damaging bututu ba, ya sa mace ta samu ectopic? To me ke damaging bututun? Infection.
Infection.
Infection ne. Ka je chemist an baka magunguna, amma bai kawo da infection ɗin gabaki ɗaya ba. Kawai ya ɗan lafa ne. Ke da kina ganin ruwa na zuba gaban ki mai wari, yanzu ya rage, amma bai kawo da infection ɗin gabaki ɗaya ba. Yana nan yana ma sassan jiki illa. Babban illar da zai mishi shine ya je ya damage wannan bututun, saboda ma damun bututu ya damage, to babu maganar samun ciki. Ko da ko kin samu ciki, akwai yiwuwar ki samu ectopic, wato ciki bayan mahaifa kenan. To so ba maganar infection bane ba, maganar aje asibiti ne a gwaji saboda a bada maganin yadda ya kamata.
Na. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Masu tambaya dai sun ji most of abubuwan dai da ake buƙata a gare mu shine mu daure mu je asibiti. In kina da damuwa, ƙiuya ba naki bane. Kuma ina ganin babban abin da ya cancance mu shine mu musulmi kullum Allah Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ko menene ka tambayi masana. Masana kuma ba kawai a gidan biki ba, ba kuma ko a kije ko dan ƙaramin asibiti idan dan ciwo mai sauƙi ne to, amma in kin san kina da damuwa babba, a yi ƙoƙari a garzaya babban asibiti. Da izinin Allah za a samu wanda suke suna da ilimin akan abin sosai, kuma za su yi miki bayani. Da izinin Allah za a samu mafita. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
So insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin darasinmu yadda muka tsaya a wancan kashi namu na huɗu. Za mu ci gaba da bayani ka'in da na'in game da maganan jinin al'adar nan. Mun riga mun yi bayanan matakan shi, mun riga mun yi bayanan ya yake. To likita, zan so ta ɗan yi ma 'yan uwa bayani game da matsalolin lafiya da suke shafe da jinin al'ada.
Ina ganin idan da rani da matsalolin da mace takan samu ko a lokacin al'ada ko ina tsammanin tambayar ki kenan ko sister? Yawwa. Zan iya tunanin akwai ciwon mara ko zan iya tunanin akwai wanda jini sai ya ɓarke musu ko suna yawan zuban jini da yawa. Yawwa. To yanzu a ce mu fara da ciwon mara.
Ciwon mara, na'am.
Yawwa. Ciwon mara, abin da ya kamata mu sani na farko shine mata da yawa suna fama da ciwon mara a yayin al'ada. Yawwa. Sannan kuma mafi yawanci za ki ga idan da za ki tambaye su, za su ce sun fara jin ciwon mara al'ada nan tun lokacin da suka fara al'adar su ne. Yawwa. Kuma da za ki kuma tambaye su, za su ce miki ciwon mara nan zai fara kamar a ce yau al'ada zai zo min da yamma, tun da safe ne ko kuma tun yamman jiya kenan zan fara ciwon mara.
Jiya,
Wata ta ce miki nata ɗan kaɗan ne, sai dai ta je kamar dai ba ta da kuzari saboda ciwon ya dame ta. Akwai wanda ko har sai an kwantar da su asibiti, akwai wanda duk wata sai an kwantar da su asibiti. Yawwa. Mafi yawanci waɗanda mu a likitance muna ce mishi akwai wadda ita ciwon mara ta al'ada tun da ta fara al'ada ne take yin shi. Akwai wanda su kuma sun fara al'ada Salin alin babu matsala. Sai bayan 'yan shekaru ne, shekara 1, shekara 2, wasu ma shekara 5 ko shekara 10, sannan sai su fara fama da ciwon mara. To inda ake bambanta wa'annan guda biyu, ita wancan da dama tun farko ne, to ne zaki ga tun kafin jinin al'adar ta zo suke fara ciwon mara. Kuma mafi yawanci da an fara jinin al'adar sun san sauƙi ya kusan samu, saboda zuwa yamma zuwa gobe, wato awa 24 ko ɗan fin haka kaɗan bayan jinin al'adar ya zuba, sai kiga sun fara samun sauƙi. Wasu ciwon ba sosai ba ne, wasu kuma ciwon yakan dame su sosai har sai an sha magani. To shi muke ce ma primary dysmenorrhea. Kuma shi wannan ba abu ne da zaka samu kanka damuwa. Kawai yanayin jikinki ne da yanda mahaifar take ɗaukan idan jini zai fita. Akwai waɗanda sinadarin da ke sa mahaifa ta rinƙa motsi, jinin yana fitowa gabansu, jikinsu yana buguwa da wannan zuban sinadarin, abin da ke cewa prostaglandin kenan. Yawwa. To shine sai mara tata sai ta rinƙa kamawa tana saki da ƙarfi, kamar a ce naƙuda, ai naƙuda ne.
Kamar naƙuda.
Akwai wanda za ta ce miki ita ciwon maran al'adarta ya fi mata naƙuda.
Gaskiya.
Gaskiya. Ina da yaƙinin cewa muna da irin waɗannan.
Tabbas akwai.
Wata za ta ce miki gara ta yi ciwon naƙuda da ta yi ciwon mara da take yi al'ada duk wata wata. So haka in ta samu juna biyu ma sauƙi take samu. To amma ni kuma ban ga bincike da ya nuna haka ba, amma sai na lura kamar waɗanda suke fama da ciwon mara ta al'ada mai tsanani ko Allah ya fi ba su naƙuda da sauƙi. Ko dan sun saba da yawan jin ciwon mara ne ko makamancin haka ne, ban sani ba. Amma wannan ba abu ne ba da zaka sa ma kanka damuwa. Ma dama tun da kika fara al'ada haka wannan ciwon mara yake zuwa miki. Za mu ce ki sha Panadol, idan ya ci kari a sha magani kamar ibuprofen. Idan ya ci kari za a je asibiti a baka allura ko allurar kashe zafi, diclofenac. Amma magungunan nan ba magunguna ba ke so ka riƙa sha kai kaɗai kasada, saboda yawan shan su yana iya yi ma ƙoda damage.
Ƙoda
Yawwa. Da muke yan mata mu a lokacin nan ana amfani da ake ce ma Feldene. Kwana yan kwanakin nan da na yi magana da ɗalibai na jami'a suke ce min wai ai suna shan Feldene. Na ce kai, har yanzu Feldene yana kasuwa? Na zaci an daina amfani da shi, saboda kamar yan shekarun da suka wuce akwai lokacin da aka maka maganan illan Feldene ɗin, aka so aka cire ta daga kasuwa. To amma ban san gaskiya ne ake ciki. Ba zan ce ki sha Feldene ba, idan ya ci tura ki je asibiti. To akwai wadda ita kuma mun ce da bata fara da ciwon mara ba lokacin da al'adar ta ya fara zuba, sai daga baya ne yan shekaru sannan ta fara ganin jin ciwon mara. To mafi yawanci su kuma ba za su ce miki ciwon mara yana farawa kafin zuwa zuban jinin al'adar ba. Ranar da za su fara al'ada ne, wasu ma sai shagargari ko kwana 2 bayan jinin ya fara zuba sai su fara ciwon mara. Wani ciwon mara ne zaki ga wasu mai tsanani, wasu ba mai tsanani ba. To gaskiya mafi yawanci duk wanda da can ba ta fama da ciwon mara al'ada, sabo ne, sabon yanayi ne ta shiga da take jin wannan ciwon, mukan ce a je asibiti saboda a yi bincike, saboda yakan iya nuna alamun matsaloli mabambanta. Ɗaya daga cikinsu akwai cutar fibroids, akwai cutar da ake cewa endometriosis. Idan lokaci ya ba mu dama za mu yi ƙoƙarin ƙarin bayani akan waɗannan matsalolin, amma abu ne da ya kamata ka je a bincika, ba kawai ka rinƙa shan magani kada ya zo akwai matsala kana ta shan magani matsala yana ƙara girma a jikinka. Game da shi ciwon mara kenan na al'ada. Yawwa. To daga nan sai mu ɗan yi tsokaci akan shi zuban jini kenan ko? Yawwa. To kin san a baya mun ce abin da kika saba da shi na al'ada shine abin da kika saba da shi. Ma daman baki shiga yanayi na harkar lafiya ko na damuwan mu'amalarki da yadda kike harkar ki na yau da gobe ba, ba za mu ce kina da matsala da al'ada ba. To amma idan har zuban jinin da kike yi ya yi yawa da za ki ga manyan gudajen jini, akwai inda fa za su ce miki idan suna al'ada wannan pad namu da ake amfani da shi baya musu.
Sai pampers.
Sai pampers. Wata ta ce miki idan tana al'ada, idan ce baya yin fitsari sai ta yi kamar minti 30 zuwa awa 1, saboda kawai jini ne ke zuba pa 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 pa. A kin ga wannan ba normal ba ne.
Gaskiya.
Dan Allah ka a zauna da irin wannan matsala, a garzaya a je asibiti. Akwai abubuwa mabambanta za su iya kawo yawan zuban jini. Akwai wanda tun farkon zuban farkon al'adarsu haka ta zo musu.
Haka suke.
Amma su ma akwai dalilin da yasa suke zuban jini, saboda ita jinin al'ada ai akwai abubuwan da ke regulating din shi, da ke controlling din shi, da ke kayyada shi yadda jinin ba zai fita wuce hankali ba. To ma dama kika ga kina zuban jini da ya takura miki, Yanayin rayuwarki, ko kuma har ki fara ganin ko su jiri, kin gane, kina fama da ciwon kai duk lokacin da kike zuban jinin al'ada, wata ma har ta yanke jiki ta faɗi. To a garzaya a je asibiti. Wasu suna da matsala ne na jinin su tsinkakke ne, baya daskarewa yadda ya kamata, kin gane? Wasu zaki ga ko lokacin da suke yayin buroshi, duk lokacin da aka yi buroshi akan ga jini yana zuba. Wasu ba dama su fyace hanci, majina a hanci, kin gane, sai su rinka ganin jini yana biyo baya. Wasu zaki ga ko da ɗan tuntuɓe suke yi lokacin da ake yara, maimakon kawai kaɗan ji ƙurji ne, jini ya ɗan tsaya cikin 'yan mintuna, sai su kwana su ini, kila sai an je asibiti an yi ɗinki. Idan ba haka ba jini ya dinga zuba kenan, alamun jinin su ne yake da matsala. To shi ma kuma yana iya a ga tasirinsa a zuban jinin al'ada.
Al'ada.
Kuma irin wannan ya kamata a je asibiti saboda a san me za a yi na magance shi. Wasu kuma fibroids ne shi ma yake sa su rinka zuban jinin nan da yawa, kin gane? To duka asibiti ya kamata a je sannan a duba.
Na'am. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Tambaya na gaba wanda insha Allahu ina ganin daga shi sai mu shiga bayanai game da ruwa da ke zuba a farjin mace. Shi na gaban nan ina ga zaki yi shi a taƙaice kawai, ya kamata mata su ɗan kulawa da tsaftan ƙunzugunsu ko pad ko irin wannan, saboda musamman irin sababbin fara wannan, wasu zaki gani ba ta damu ba, ko ina kawai sai ta cire ta wurgar da shi a dustbin, ko kuma ba za ta sa irin dai wa'annan abubuwan da ya kamata dai mata su kiyaye da tsaftan wannan guri a lokacin da suke cikin jinin al'ada.
Haka ne. Amma sister, za ki taya ni da tsokaci akan wannan shi ma insha Allah.
Sauran minti 5.
To mace ya kamata ko da da kina da tsafta, a lokacin da kike zuban jinin al'ada tsaftan ya ƙaru, ko ba haka ba? Saboda ruwa ne da ke zuba a gabanki, jini ne da ke zuba a gabanki. Yana da ɗan nashi yanayi na warin da idan baki kula da jikinki ba a lokacin nan, za ki shiga haƙƙin ma mutane.
Gaskiya.
So dole dai akalla ba a kasara ba a ce kullum ki wanka. Idan da can juma'a juma'a kike wanka, to a lokacin da kike zuban jinin al'ada ba zai yiwu ba a yi wanka kullum, ko ba haka ba? Yawwa. To mun san cewa yanayi da kuma aljihu ba ɗaya ba. Wata tana da halin da za ta sayi abu da ake ce ma pad, ko ba haka ba? Wanda idan aka yi amfani da shi sai dai a jefar da shi a bola, ko ba haka ba? To shi kan shi pad ɗin ai akwai yadda ya kamata a rinka jefar da shi a bola, saboda kake shiga haƙƙin mutane. Duk lokacin da wani ya ga ƙazantar ki, ai kin shiga haƙƙinsa, ko ba haka ba?
Sosai.
To idan pad kike da shi fa ni'ma, idan ba shi kike da shi ba, ƙunzugu ne, shi ma ba matsala bane ba. Yanzu kamar India akwai wani an ɗan shekaru da na ji wannan labarin, matsalar ta kai ga cewa idan yara wanda suka balaga suna al'ada, wai ba sa iya zuwa makaranta. Saboda ba su da halin su sai pad da za su iya su riƙa caccanzawa, sannan sun rasa yadda za su amfani da kunzugu yadda ba tare da sun ɓata kansu ba, sun shiga suna jin kunya saboda suna shiga cikin mutane. Saboda haka sai ya lura cewa yara ba sa zuwa makaranta a cikin 'yan kwanakin da suke zuban jini. Matar shi ita ma duk lokacin da al'ada ya zo mata tana shiga matsala. Wallahi mutumin kawai ya shiga bincike, in faɗa miki, ya gano wani irin pad da shi ba ya tattare da irin matsalolin. To akwai ci gaba mabambanta da aka samu game da amfani da al'ada tun ba irin ƙasashen namu da bamu da galihu ba. Akwai abu da ake cewa washable pad. Za ki gan shi an yi shi da wani kyalle ne yanda wanke shi ba tashin hankali ba ne ba. Kuma sun ce kana iya amfani da shi har muddin shekara ɗaya. A wanke shi, a matse shi, a bar shi a rana ya bushe da kyau, za ka iya amfani da shi har muddin shekara. Amma mu a inda muka sani a gargajiya ai zani ake yayyankawa, ko ba haka ba?
Shi ne zan ce muna da ƙunzugun mu ai.
Muna da ƙunzugun mu.
Na zani.
Wallahi in kika saka shi da kyau yana zama da kyau, ko ba haka ba?
Tsohon zanin atamfa. Sosai, sosai.
A linke shi da kyau, a saka shi akan pant, sai kiga baka da matsala.
Gaskiya.
Muhim din wa'annan abubuwan shine yadda za a rinka wanke su, ko ba haka ba? Ba abin da zaka wanke bane ba ka je ka basa a cikin ɗaki. Allah ya sa muna da rana, ko ba haka ba? A fito da shi a rana ya sha rana. Idan kina da yiwuwa ki sa mishi zafin Iron, ki sa mishi zafin iron, saboda duk ma idan akwai wasu ƙwayoyin cuta ya kashe su.
Iron.
Idan babu yiwuwa, a wanke shi da omo da sabulu da kyau yanda ya kamata. Ana iya tsoma shi ruwan zafi, a tsoma shi ruwan zafi, a bar shi a rana ya bushe da kyau.
A baza shi a rana.
Kar a rinka amfani da kunzugun da bai bushe da kyau ba. To a lokacin da kike zuban jini ya kamata akalla ba a kasara ba ki canja kunzugun ki ko pad ɗinki so uku a rana. Idan ko zuban jinin ki ya ma fi haka, idan zuban jinin ki kaɗan ne, duk da bayi da yawa, ko da ita audugan ko kunzugun bai jike da yawa ba, an so ki canza shi sau uku. Saboda idan ya ɗanyi awanni sai ki ga jinin ya fara canza kala, ya ɗan fara yin wari da makamantan haka. So idan kika wuce haka sai ki bar shi.
Idan kuma jinin ki da yawa ne, sai ki riƙa canzawa fin haka gwargwadon yadda yake, saboda in baki canza ba ma ai zaki ga kin bata kanki, ko ba haka ba? Yawwa, shi kan shi pad ɗin bature akwai da ake amfani da shi. Sister, sai ki mana ɗan bayani saboda ƙannenmu su faɗaku, su samu ƙarin ilimi akan yadda ya kamata su rinka amfani da pad.
Gaskiya. To, alhamdulillah dai, kamar yadda likita ta ce, shi amfani da irin wa'in abubuwan ya danganta da yanayin zuban jininki. Wata mai shi yasa idan akwai pad ɗin da aka ci gaba, za ki ga girma girma suke yi, wanda kwanakin farko, kamar da muka sani, jinin kaɗan yake fitowa. Kwanaki suna ɗan tafiya, jinin na ƙaruwa haka, kuma in ya zo ƙarke za ki ga yana zama ƙasa. To za ki gani yawan zuban jininki, yawan girman pad ɗin da za ki amfani da shi. So yana da kyau mata mu kula da wannan, kuma mu tabbatar in an cire a kulle shi a baƙin leda, a sa a dustbin, ko in akwai irin wurin toilet na gargajiya haka da za a zuba.
Masai ko?
Masai, yauwa. Sai a kiyaye da wannan, a kiyaye kuma da tsaftan wanka akai akai. In so samu ne, ni zan so ma in ce akalla sau biyu a rana.
Wallahi in so samu.
Yauwa.
Sosai.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Lokacin ya kamata kai ya zama da gasu da yawa a wurin, saboda suka haɗu warin ba shi da daɗi, ko ba haka ba?
Babu daɗi Gaskiya.
Yawwa. Shi kan shi pad ɗin bature ɗin akwai yana fa zuwa da wani wrap.
Eh.
Ko?
Eh, akwai.
Da ya kamata a ce ma kin samu kanki a wani yanayi ne da baki samu leda ba. Akwai yadda zaki naɗe shi da kyau.
Naɗe shi.
Ki mai da shi cikin wannan ledan nan, shi ma ki naɗe shi da kyau.
Ki adana shi da kyau.
Yana da har wani ɗan kaman gam gam a jikin shi, yadda zaki adana shi da kyau. Sai in ki samu muhallin da zaki je ki jefar da shi. Bola, ko ba haka ba? Ko kuma masai ɗin, sai ki je ki yarda shi.
To alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Likita, muna godiya ƙwarai. Lokaci ya yi mana halin shi, amma alhamdulillahi an yi jawabai ƙwarai masu gamsarwa, wanda muna fatan yan uwa da abokan arziki da izinin Allah sun saurara kuma za su yi amfani da wayannan jawabai namu. Allah ya saka da alkhairi. Ni likita, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ni mai gabatarwa Hannatu Aminu Yaro nake ce muku Allah ya saka da alkhairi. A namban mu na gaba da za mu bayar na an turo tambayoyi shine namban WhatsApp ɗinmu 081 43 64 6953, 08143646953. Da haka nake cewa fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.